Wasa za ku yi kafin kai taɓin ka shafa ta nan, ka shafa ta nan, ji annabi. In babu kyau ma ka taɓa matarka baka wasan ba. Jahili ya san iyali ne ba da yawon ake ba ba. Wani ya gantalin sai dawo kalle kallon banza, ya zo ya same ya bacci, bai cire riga ba, bai cire wando ba, ya cire maza gida kawai. Har ma ta dinga jin tsoro wane ne? Ya waye ni ne gyara. Ya ga holo ɗan banza. Wani hira holo. Wai gyara tun ka gyara ne. Sha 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 mala. A'a, tashin a farka za ka yi in gada yadda ku yi wasa. Eh, wasan nan ba haramun ba ne. Allah ina so ya ga wannan wasa. Duk wasan duniya haramun ne, amma wasa da matarka annabi ya halatta mana. Wasa da dokinka an halatta maka. Wasa ɗan harbe-harbe wanda za ka fita saboda lokacin yaƙi ka iya gane yadda za ka yi harbi, wannan duk ba haram ba ne. Amma kawai ƙato da ƙato kuna wasa a ne na ban abincin ankwa.
A'a,
Ya wannan wasan banza ne.
Allah.
Eh, idan wasa da kai da ita, in kuma taɓe za ka yi sai ka cire rigar ka kaf, iji mazan Allah. Gaba ɗaya ka cire, sannan ka ajiye waje ɗaya. Inda wata hularka mai idon duniya, ga idon duniya, da wani idon duniya hular mai cire ta ka jingina ta waje ɗaya, sannan kuma ka yafa mayafi. Ita dama ita ta sa abin da za a yi. Eh, a yi, a.
Wani wanda
Eh, nan taɓa ta nan kuma ka shafa ta nan, kana ita kuma tana a ni don Allah. Abin ya so mu girma. A ni don Allah. Ya ga wani kai ba ka dariya. Eh, shi ya halatta.
Akara
Shi ne Allah yake cewa nisa'ukum, bari ka ji gurin. Hankali ba yau. Yau wa'azi ba dama to.
نساؤكم.
Jalla. Malam jahili ba, yau na ba ka je karatu irin wannan. Yau mana ba haka gaba, haka gaba ya ce wancan gar tafsiri, ka ji abin da za faɗa, sai da shi da kai Barkisu. Barkisu ga Barkisu a ɗakin ka. Wace baka san yadda za ka yi taɓa ita ba. Baka san yadda za ka yi taɓi ba. Baka san yadda za ka yi alwala ba. Baka san yadda za ka yi tsarki ba. Menene amfanin zuwan jahili gurin karatu? Ba dai karuwa? Karuwa ce nan take zaunar da mu. Mu faɗi cewar yanzu akwai wani wallahi yana da iyalin da rigarsa yake yi. Don wata mutum ba na ne ce mallam Allah ma albarka. Yace wallahi malam da rigata nake yi. Sai kowa san baka ya ce na ruwa ne san wani ya san wani ne ba nake ma san ba kyau ba. Ka tare ni?
Au.
Eh, kuma duk inda ka ga dama Allah ya ce ka taɓa iyali. In ka ga dama ku yi a tsaye ci gaba, ko ku yi a kishingiɗe, ko ku yi a zaune, ko ku yi a kwanciyar magirbi in Allah, Allah tsina wanda yawa Allah ƙarya.
Amin.
Eh, ko ta dafa alkuki, ka turo maka shi ta baya ka yi. Wallahi malam, shi ya halatta. Kai dai kar ka taɓo ta kashinta. Ba kowa zai taɓo ta kashin matarsa da illar kafiru.
Ya wallahi.
Maza Allah shi sai dai kafiri. Eh, bar ka ji ayar ba ni na faɗa ba, inda malami yana ji. Eh, yanzu ya yi shi kai ƙara ba dama. Uwa ka ce ba dama. Ko wani irin ba dama? Maganar Allah ce ba ɓoye. Malam bari ka ji gurin.
نساؤكم.
Matanku.
حرث لكم.
Kidaya ce, gona ce gare ku.
فأتوا حرثكم
Anne shi tun ku zai kiyawa gonakin ku duk inda kuka dama. Ya daina ga dama tun za ka bulle ta gonarka ba.
Ya shiga ta nan.
To ɗan kuma malam. Yau malam. Gajere. Yalla. Ko yi da Allah ke faɗa, matan ku gonakin ku zai kiyawa gonakin ku a nan shi tun duk inda kuka so. Wato dalilin saukar da wannan aya, kafirai ne suka ce idan mutum ina taɓa matarsa ta baya, dan ya zo muhawwila a juye. Sai Allah ya kunyata su da wannan aya. Allah ya ce nisa'ukum, matanku gona ce gare ku, ku zai kewa gonakinku anne shi tun duk inda kuka so.
وقدموا لأنفسكم.
Anne shi tun ɗin nan, to ko da aka ce anne shi tun yadda kuka so, Wato Sawi ya yi bayani a kai, in ka ga dama ka ya tsaye, in ka ga yanzu ta wata ta ga ce a tsaye yanzu a tsaye la ni ban taɓa jin wannan ba. Eh, don Allah ne ce nan ya tsaya, ko a zaune ko a kishingide ko a kwanciyar magirbi kai na shitin. Allah ce duk inda kuka so ya halatta muku. In ma tsayawa za ka yi haka, ka tsaya ku yi wasa tukuna, kai kana baya, kai kana tsaye, ita kuma ya tsaya duk ga baya kun tafi ka kai taɓa fa. Kai mai iyali Allah ya taimake ka. Eh, kai kana tsaye, wala in dole ka dinga wasan nan, alkura da Allah. Eh, sai kai wani irin tsalle irin na gada. Eh, ka ga haka ka ce tsaya nan ke, ni ma tsaya nan, to me za mu yi? Ka ce tsallen gada. Sai ka tsaya kana haka. Yalla. Yalla. Kuke raye banza ma, ba zai rawa da matarka. Ko ka rawa da matarka, ai ba haramun ba ne. Eh, ku yi tsallen gada. Ku yi wasan, kai la ilaha illallah. Duk wasan nan ko da kuka yi da kai da ita lalai shekara ɗaya za a baka. Da sallolin da azumin da nafilolin. Amma idan kai wasa da matar wani ko kai wasa da karuwa, shikenan sai ka tafi wuta. Eh? A ita matar? In tana haila? Eh, waye wasan ko tana haila ba ki wasa ba taɓin ne da eh Allah ya ce karai. Can wancan kantin ne ba za ta ba. Amma dan dan wasa haka, eh, ni ba za ka nemi wasa jini nake. Ka ce a to ai shikenan. Eh, dan Allah ya ce kar a matsu gurin. Eh, a wata goma kuma ga shi ka matsu za ka yi. A wani misali.
Zai shajar kanwa.
Eh?
Zai shajar kanwa kenan.
Hakura. A yoyon ka zama maka hakura, amma malamai sun nuna ya dan huta daga tattashin jikinta. Eh, sai wato ta tana daga ce to ni kuma gashi na mutsu. To yaya kenan ku ne malamai ya za ka yi ce a to shi kenan na san dai inda zan abin nan. Ba dai dan huta ba ne dai haka. To shi kenan ko ta daga hammatar ta haka ka tura zakara ana ta dinga rawan ɗanka da mu. Jalla. Eh, ko ya ke ba ɗanka da mu na ga shi kenan. Eh, wannan duk babu komai. Abinda Allah ya ce kana matsa wannan dai kafar.
Allah sarki.
Eh, wannan kafar ce dai tun da yake ya riga an tsare ta, Allah ya ce sai ta yi wanka tukuna, in ta yi wanka ta ƙare sannan kuma shi kenan ku je ku taɓi wannan gurin. Amma cewar malamai sun nuna ba laifi ka ji daɗi da zashin jikinta, don ga sai duk mace duk jikinta farji ne. Eh, wal mar'atu kulluha auratun ko illa ma addal wajha wal kaffaini. Eh, ai ga su mata wato Allah wasu ni'ima ƙwarai da gaske. Yau banda mace malam wace ce za ta bata ma ka ji ranka bai ɓaci ba in kana tsananin santa. Duk wasan da sai maka wallahi ko gona ka je ka dawo ba ku sha fura ba, inda za ta kama ma kunne ta riƙe haka, ko da ka tawo da fushi rai za ka yi zagi wa ai sai da Allah bari Allah ka zama da yin wannan da Allah bari idan na riƙe ma kunne a'a ba komai da Allah bari da Allah. Eh, ba amma da wani abokin wasan ka ne riƙe ma kunne ko ka riƙe kunne ubanka ubanka.
Wala.
Eh, to amma saboda wani iyali wato duk irin abubuwan da za ka yi sai ga wato abu ne mai sauƙi. Allah hore mana su.
Amin.
Ana wasa da su ana saka musu fuska. Eh, dan manzo Allah shi na wasan da su. Eh, saboda haka wai to kuma matan namu ne ba ilimi. Yanzu da ka dinga wasan da ita kuma wani zai tare na ka. Wallahi za ka ga ke tsuntsuntsar gida. Ah, to kuma matan ai iri iri ne. Ko ba ko mai ilimi. Baka ji kwanakin ba wani babban malami a wata mace. Sai dai to malam suka so mu lilo.
Wannan ta tsaya.
Sai da sai lilo ba. Wallahi sai da ya so mata lila irin na turawa. Yau mace ba sai ko kai yanzu matan nan taka ba ka ba jalla.
Wa'ala.
To ka isa baka ja shi kissa wani yadda aka dinga yi da Bilkisu da Suleiman dan Dauda, mulkin duniya nan duk gaba ɗaya Allah ya bashi annabi Suleimanu, amma ga mace na juya shi bare mu.
Haba malam, yau mace malam wasan duk wanda ya cika san mata rena ka yi, ka cika son kuɗi rena ka yi, ka cika son ƴaƴa rena ka yi. Ba wanda ba son wannan, Allah ya faɗa. Kowa ya riga ya ƙawata masa wannan. Allah mana gafara.
Amin.
Ba wanda ba son mata. In ga wanda ba son mata, kai sai daidai. Ai kore ibi ne bai da zakarin in ya ga yarinyar Ta ga gani, ka ga ba wani abu da zai da ita.
Wa so don ya kalla ma.
In kuma ta kawo ka karatu, in ga yarinyar kyakkyawa sai dai nonon ta ba tsaye ke ba. Sai ka kyasa. In baka za ka buɗe irin kirkiri kan wannan haka ga wata kire ka kalla. Da ga buɗe ido ko ya ce eh wani ba yana kallo. To Allah ka mana gafara.
Ai
To malai ya ce me za mu shiga ko bayani ta inda muke da.